Gaida dukkanku da ke sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Wato kungiyanci guba ne, musulunci shine mafita. Wannan gaskiya ne. Akwai wani tunanin da nake yi a while back kafin mu hau kan wannan open discussion. Ya mu doke shi manzala sallallahu sallam da sahaban shi in suka zo back a rayuwar yau, wannan ƙungiyar da yawa da aka kakafa da sunan musulunci, ina wanne za su join? Wanne za su join? Domin akwai ƙungiyoyin da yawa, wanne za su join? In ka tambayi wani, shi ce wai kungiyansu su ne yan Ahlul Bait, yasa wurinsu zai join. In ka tambayi waranga, wa su suke yin zikiri ya fi kowa da salatin annabi, wurinsu zai join. In ka tambayi wani, su masu faɗi nasu. Amma dukkan ga duka wrong answers ne. Manzo Allah zai kasance musulmi kawai, bai yin kungiyanci, bai yin ƙungiya. Ina ce cikin shirin da muka yi episodes na Ramadan Today, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi wannan bayani mai zurfi sosai, ya yi bayani kuma bayanin shi kuma an fahimci. Kungiyanci yana hana ka kai ma wanka adalci. Wannan gaskiya ne. Akwai wani na nan zai ce shi musulmi ne, ko za ta ce ita musulma ce, da ta fahimce kana wani ƙungiya daban, ita kuma tana wani ƙungiya daban. To musulunci nan ba kan shi za a yi zaman ba, za a yi kungiyanci ne. Zaune kungiyanka, su masu zauna nasu ƙungiya. Unbelievable. Musulunci shine mafita. Akwai wani wato guntun kasida da na rubuta da zunna. Na rubuta wani guntun kasida wanda na ce wato kungiyanci guba ne, musulunci shine mafita. Ni ina rubuta kasida ne, na doki pen da paper na rubuta kasida in yi magana da nake so. Yau na samu lokaci couple of hours ago, na doki pen da paper na rubuta kasidan nan na kuma karanta. Kungiyanci guba ne, musulunci shine mafita. Zan mu buga shi. Ni ba Michael Jackson ba ne wanda yake professional mawaki ba ne, a'a, amma ina rubuta kasida in karanta abina. Na rubuta wannan da na bashi suna musulunci shine mafita, kungiyanci guba ne. Mu saurara kaɗan mun dawo mu ci gaba. Right here on Kibla FM.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Na tuna da maganan annabinmu Muhammadu kafin fa ya je lahira ya ce mana addininmu ta cika gaba da baya, sunanta musulunci, bai ce mana kungiyanci ba, kungiyanci babban guba ne.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
A bayan annabinmu An yi halifofi guda huɗu. A farko Abubakar, sannan kuma an yi Umar, bayan Umar an yi Osman, a ƙarshe an yi Aliyu. Dukansu musulunci shi suka yi, ba kungiyanci ba.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Na tuna da maganan Dr. Idris Abdul Aziz na ƙasar Najeriya a cikin jihar Bauchi a unguwan Dutsen Tanshi, yana cewa a bar ƙungiya.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
In ji Dr. Idrisu mai lakabi Daktan Tauhidi, yana cewa kungan ƙungiya yana hana ka yi adalci.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
In kana ji wannan baiti, ka tambayi kanka wannan, shin kana yi musulunci ko kana yi kungiyanci ne?
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan ƙungiya gobe lahira ba zai yi cecen ku ba.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Ni ne naku Fuadu ne na shirya wannan baituti.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci.
To, ina ce kasidan nan ni na rubuta, ni na karanta. Kungiyanci guba ne, musulunci shine mafita. Kisa, in kana zaune da wannan zuciya, kowane musulmi dan wanka ne. In bai da gaskiya, ba za ka yi mishi kallo wani dan ƙungiya shi ka munana mishi ba. Yana da gaskiya, za ka duba shi dan wanka musulmi, shi ke da gaskiya, ka saya mishi, ka faɗi abin da ka sani na gaskiya. Musulunci kenan. Amma in ka shiga kungiyanci, ya hana ka yi wannan abin nan. Shi yasa ina da wani abun da yake ina proud da shi. In dai ka zo kusa da ni da zuciyan kai musulmi ne, kana ƙaunar musulunci, to kaga mun yi zaman lafiya da kai. Amma in ka zo ka sa interest Na kungiyanka a gaba, to ka gan kaman ba mu dacewa, domin ba mu sadakar da energy mu kan kungiyanci. Bai yarda da wannan ba. Yasa wannan kasida na rubuta shi yau, na dai rubuta shi ne, na samu lokaci na rubuta, ina ce dai na pass across wani message kadan ciki. Ga Malam Abba yana nan kan line, za mu shigo da shi mu yi magana kadan game da kungiyanci. Salamu alaikum, Malam Abba.
Alaika salam wa rahmatullahi wa Fuad, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Abba, ya kake, ya mutan Qatar?
Alhamdulillah, ya family kuma suke?
Mu muna lafiya nan cikin ƙasar mu America. Wato dazu muna magana game da kungiyanci, wato muhimmanci mutum ka sa musulunci gaba, ba kungiyanci ba. Domin in ka lura, in mutane suka ja ka suka saka ka cikin kungiyanci, wato kana wahalar da kanka ne. Wani rayuwar da za ka yi ba kwanci hankali, ba jin daɗi, domin an sa ka kaman wato an sa ka cikin tando kenan, ka gane, ba ka fita, ba ka shaita komi da za ka yi ya base kan abin da kungiyan ke ce, ba musulunci ba. Malam Abba, menene asali wannan rayuwa?
Wato da farko, salamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa musulmi, ina kowa da kowa barka da shan ruwa.
Thank you.
Abin da yake akwai, Brother Fuad, wato kamar da manzon Allah alaihi salam ya faɗa, ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Babu wani mutum wanda ya kamata ya zo ya ringa rarraba mu.
Haka ne.
Musamman malamai suna wasa da kwakwalen mu. Kowanne ya maida ƙungiyarsa kamar ɓarin siyasa ko jam'iyya, wanda bai kamata ba. Babu yadda ya, Brother Fuad, mutum ya kalli Batijjani dan kana dan izala ka ce ba musulmi ba ne, ka kira shi kafiri. Ko ga mutum ya ga dan kadiriyya dan ya ga dan shi'a ko dan izala ya kira shi kafiri. Duk gaba da ni bana kan wannan ra'ayin, Brother Fuad. Wannan mummunan abu ne wanda bai kamata mu musulmi mu guje shi. Wannan shine gudunmawar dan fara bayar, Brother Fuad. Go ahead.
Thank you. Wato Malam Abba, Allah ya saka maka da alkhairi. Kagan kungiyancin ya zo ya yi ƙarfi, kagan mutum musulmi ya ganga wani dan shi musulmi an zudda jinin shi kasa. Wallahi ko hoto ka gwada mishi ko video ka gwada mishi, jikin shi bai girgiza, bai jin wani zafi, bai damuwa, abin shi ban mamaki. Amma kaga ina gode ma Allah, na gan wannan abin ya samu dan wani musulmi, in musulmi ne kai wanda ka san ka shaida abin musulmi ya same shi, to in ka turo mini wannan hoto ko video ma na gani, ina fushi da kai. Domin me? Ban so in gan dan wani musulmi yana cikin wahala haka nan, balantana a cewa an zu da jinin shi. Amma wasu mutane na nan cikin kamar suna jin daɗi, kamar misali doki Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya samu wannan jarabta da ya samu, ya yi kwana 2 ba shi wurin iyalin shi. Wani na nan each and every day da zai gan kamar bawan Allah nan ba shi kusa da matan shi ko matayen shi, ba shi kusa da 'ya'yan shi, mai shi kuma murnar shi kenan, daɗin shi kenan. Abin ban mamaki, Malam Abba, abin ban mamaki.
Wato Brother Fuad, kana ji na? Na'am, kana ji na? Musamman kamar shi Dr. Idris, Allah saka mai da alheri, da sauƙi a cikin situation din da yake compare to wasu abubuwan da suka faru a baya. Brother Fuad, an yi lokacin da aka zo aka kashe Man Jafar, aka zo aka kashe Albani Zaria. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙa wasu na murna, sannan kuma wasu daga cikin 'yan shi'a suka ringa murna. Sannan again na ƙara zuwa aka kashe hundred of mutane na 'yan shi'a. Waɗansu daga cikin 'yan izala suka ringa murna, suna ganin kamar kafirai aka kashe. Ka fahimta, Brother Fuad? Ka kenan wannan abu duka kungiyanci ne yake aiki a kai. Wanda duk in ka tambaya su wannan mutanen da aka kashe musulmai ne ko ba musulmai ba ne, Brother Fuad? Tun muguntan mutum bai san mutum ya kalli dan izala ko dan shi'a ko dan ɗariƙa ce ba musulmi ba ne ba. Sai za ka, Brother Fuad, kungiyanci ne yake aiki a wannan gun. Mu ɗin nan mun kai ta kai ta kawo, akwai lokacin da mun ga malami ko na izala ko na ba layin da muke ba, ba ma iya sauraron karatun sa, Brother Fuad, na minti ɗaya. Mun riga mun ɗauka kawai kamar kallon ba musulmi muke masa ba, which is wrong. Bai kamata musulmi ya zama haka ba, Brother Fuad. Bai kamata. Ni ɗin nan, Brother Fuad, wallahi, na'am, go ahead.
Yi magana, yi magana, muna ji.
Da na ce ni ɗin nan in na ga maka cewa a cikin malamai, musamman na wanda suke kiran kansa Ahlus sunna, ban taɓa ya saurari wani malami daga farko har ƙarshe kamar Sheikh Idris ba. Brother Fuad, ni ma da ina daga cikin wanda yake wannan kungiyancin, wanda kungiyancin yayi aiki sosai a kaina. Amma tun da Sheikh Idris ya fara shigowa Qibla FM, Sai na shiru ina sauraron sa, Brother Ford. Sai na ji duk abin da ke fitowa daga bakinsa alheri ne, gaskiya ce a bakinsa. Sai fara tambaye kaina, to me yasa ma tun baya bana sauraron karatukansa? Haka ne yasa, Brother Ford, na roshin na fara duba previous karatuttukan da yayi da ringa, saboda ya kamata, Brother Ford, a ce wannan mummunan aƙida, ra'ayi, mu janye shi. Ba shi ne musulunci ba. Idan mun je lahira, Allah ba zai tambayo maganar Tijjaniya ko Kadiriya ko Shi'a ko Izala ba. Kowa da aikinsa zai je, Brother Ford.
Gaskiya ne. Kuma mana Abba, kaga in mutum kana nan, ya kamata ka zamo ka yi kanka adalci, bi ma'ana ka ta yawan tunane da zurfin tunani. Ka gani, yau wani na nan daga Afirka, wani zai ci tuwo, ya sha alewa, ya ci dakuwa, ya babbata korin shi, zauna ƙarƙashin wani goji, shi ya buɗe baki, shi ya ce dan wancin ga ba musulmi ba ne, wani ba musulmi ba ne. Amma mai shi nan, in kana so kai kanka adalci, in lokacin haji, misali lokacin zuwa haji ya kai, wangan mutanen ga dukan da ake gaya maka kaman ba musulmai ba ne, dukkan su ana gamuwa daga haram a yi hajin tare, a je ababen tare. Sai ta ka wanda wa ya mutum zaka zauna, zaka bar kungiyanci ya yi danko jikin ka yi ƙarfi, ya kai inda yake dan wanka, ko menene ka faɗi mishi, jinin shi ya zube, ba ruwanka, abin na da cin rai.
Abin zai baka mamaki. Kuma kamar yadda ka fara, idan muka je Saudiya, ibada iri ɗaya muke, komai da komai, ba a bambanta ce ga ɗan Kadiriya, ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan Izala, iri ɗaya ake yi. To me yasa idan mun da gida muke yaƙar junanmu akan wannan abin? Haka bai kamata ba, haka bai tsari ba.
To
kaga da gaske Allah muke bautawa.
Mana ban ka duba Dr. Idris, in ka duba yana da wani strategy shi nan yana da wonderful, yana da wonderful. Ina so ka hold tight one second. Malam Abai, hold muna tight one second. Mun ga wani kira, ba mu sani ba ko ya san muna shi ne ko dai ba da contribution. Salamu alaikum. Na'am, masha Allah. To ba shigowa mai shi zai yi ba, mai shi ya kira ni for another purpose. Malam Abba, mu ci gaba. Wato abin da nake fada, nake so mu gane, mu lura, mu kuma fahimta shine dan wanka musulmi ba abin wasa ba ne. Kaka bar kungiyanci ya hana ka ka tausaya wa dan wanka musulmi. Bambanci dai ko ya aka yi an samu wannan bambanci akwai. Kamar da nake fara da zu, Dr. Idris Abdulaziz yana da wani strategy. Shi da ya ce kamar kai ba musulmi ba ne, yana ya ce kamar kai kana dan bidiya. Ka gane ko? To kaga mutum ya ce kana bidiyan nan daban ne da ya ce maka ba musulmi ba ne. Ya ce ba musulmi ba ne, kai ka furta mutum. Amma bidiyan mutum ya ce maka kana bidiya, sai ka duba inda gaske kana yin bidiyan da zai kawo maka matsala tsakanin kai da Azza wa Jal, sai ka daina. Amma ka fito kawai musulmi yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, kai ko me aka faɗi yana yin, ya yarda da Allah ɗaya, amma kungiyancin nan ya hana ka wato ka mishi kalamai masu sauƙi ko masu daɗi, a gaskiya akwai matsala wurin. Amma in ya zo wurin faɗi mishi gaskiya, kai ka faɗi mishi da zafi domin ya gane, ba da cin mutunci ba. Wannan shine another point da nake so make, Malam Abba.
Haka ne. Wato Brother Ford, kana ji na ko?
Muna jin ka.
Akwai wani bawan Allah ya mutu, Allah cikansa, babban batijjani ne, da yawa an san shi a Kano. Kana ji na?
Na'am.
Akwai lokacin da aka kashe wani malami a Kano. A lokacin muna tare da shi, sai ake magana kisan, sai nake ce Allah jikan wanda shi malamin, nace Allah masa gafara. Sai kalle ya ce subhanallahi, da zaka ce Allah jikansa? Nace me yasa ban ce Allah jikansa ba? Nace mai ai musulmi ne. Yace ina, wallahi shi a wajen su wannan ba musulmi ba ne.
Subhanallah.
Kana ji na ko, Brother Ford?
Muna ji.
Abin sai na jima ina mamaki. Ni tana Libya, wai ta aka yi wannan mutum wanda malami ne ma hadda ce bai zama musulmi ba? Kaga duk irin wannan abin, Brother Ford, wato kungiyancin ne fa still yake aiki a kai. Allah sa ka fahimce ni. Kuma babban matsalar, Brother Ford, malaman mu da yake gani su suka ba da gudunmuwa 100% wajen sa mutane irin wannan aƙida ta rabe-rabe.
Su ne ashe sa an ce a bar kungiyanci, shi kaga yana damu wasu, domin mai da shi suke rayuwan, da shi kuma suke control Mabiya, ka gane ko? Shine.
Haka yake.
Amma in dai malamin da ya ce a bar kungiyanci, to malamin kirki ne. Domin me? Wai ka bar kungiyanci ka yi musulunci shi kadai, ka gane ko? Ka kai kungiyanci. To irin wannan malamin na gaskiya ina kama adalci ne ke ma al'umma, ko in ce duk wanda ke faɗi haka nan adili ne. Ka agree ko?
Wato of course, Brother Fuad, wato ba da ma kada ne ya zama tuni abin da na shallake layi ba. Akwai malamin da nake mugun son karatunsa.
Na'am, gaskiya ne.
Ina bala'in son karatun malamin nan, amma matsalar sa, Brother Fuad, kungiyanci ne ya masa yawa. Ba wani musulmi da ke akan daidai sai a barin sa. Wallahi Brother Fuad, wannan dalilin ne sa kawai ka gana haƙuri da karatun malamin. Saboda shi duk inda gan shi na rikici. Na'am.
Kagan yanda ka ce yana ƙoƙari, amma dai kungiyanci ya blinding shi. To ni kuma
ya rufe mai ido. Akwai karatu da kyau a wajen sa, Brother Fuad, amma kungiyanci shine abin da yake damun sa. Wallahi Brother Fuad, haka ne sa na haƙura da shi.
Kai, kungiyanci bai da kyau ba. Ga kasidan kungiyanci na mu sake ji, mu dawo mala ba mu sake ji wannan kasida na kungiyanci right there. Mun kamo, mun zo back right now on Cable FM. Roll it kan Cable FM.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Na tuna da maganan annabinmu Muhammadu, kafin fa ya je lahira ya ce mana addininmu ta cika gaba da baya, sunanta musulunci. Bai ce mana kungiyanci ba, kungiyanci babban guba ne.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
A bayan annabinmu an yi halifofi guda huɗu. A farko Abubakar, sannan kuma an yi Umar, bayan Umar an yi Osman, a ƙarshe an yi Aliyu. Dukansu musulunci shi suka yi, ba kungiyanci ba.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Na tuna da maganan Dr. Idris Abdul Aziz na ƙasar Najeriya, a cikin jihar Bauchi, a unguwan Dutsen Tanshi, yana cewa a bar kungiya.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
In ji Dr. Idrisu mai lakabi Daktan Tauhidi, ya na cewa kungan kungiya ya na hana kai adalci.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
In kana ji wannan baiti, ka tambayi kanka wannan, shin kana yi Musulunci, ko kana yi kungiyanci ne.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiya gobe lahira ba zai yi cecen ku ba.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Ni ne naku Fuadu ne na shirya wannan baituti.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita. Masha Allah, gaskiya ne, kungiyanci guba ne, musulunci shine mafita. Shine mafita. Za mu visit phone line yanzu nan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, Mr. Fuadu.
Na'am, Doctor.
Ai ban san kuna wani important shiri ba sai yanzu na ji.
Allah
Ni na kira ka da akan mu yi magana privately, sai na ji kana magana kungiyanci har kai wasu baituka.
Gaskiya ne, Doctor.
Allah ya ma albarka.
Amin ya Amin ya Rab.
Allah ya ma albarka. Wato Mr. Fuadu.
Na'am, Doctor.
Kafin mu je gaba da magana. Gobe in Allah ya kai mu zan tafi gida.
Na'am, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kuma za a ganni a wajen platform ɗina.
Masha Allah, Allahu Akbar.
Wannan shine albishir ɗin da nake wa jama'a, kuma zan koma cikin izza da mutunci.
Allahu Akbar.
Ka gane?
Masha Allah.
Yawa, wannan albishir ne masu addu'o'i da suke a musu albishir, Allah ya karɓi addu'arsu.
Allahu Akbar.
Komi ya zo ƙarshe.
Masha
Komi ya zo ƙarshe.
Jama'a, kun ji ko? Hankalinku ya kwanta, hankalinku ya kwanta, Allah ya karɓi addu'a.
Allah ya karɓi Allah ya karɓi addu'a, Allah ya karɓi addu'a.
Masha Allah.
Yawa.
Godiya muke da jin wannan wonderful magana.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Amin. Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Maganan kungiyancin nan da na ji kuna yi da Mr. Abba, Allah ya saka muku.
Amin.
Ka san wani abu da ya faru wanda ya nuna kungiyanci guba ne? A azumin nan bana sai na ga malamai da yawa wai kowa a ƙarshen tafsirinsa ko a tsakiya wasu yana sa uniform na ƙungiyar sai yana fitowa da shi.
Subhanallah.
Na ce, a wannan wani saƙo suke isarwa ne wa musulunci? Wannan dai ba saƙon Allah ba ne, ba saƙon manzon Allah ba ne. Malami ya sa uniform na ƙungiyarsa, to akwai saƙon da yake isarwa. Ko yana isar da saƙonsa na ƙashin kansa, ko yana isar da saƙon ƙungiyarsa, amma ba saƙon Allah ba, ba saƙon manzon Allah ba. Kai da kake wa'azi kake neman haɗa kan al'umma, kowa ya amfana, to yau ka fito da uniform kana nuna ga ƙungiyarka, don Allah wannan saƙon Allah ne?
Ba na Allah ba ne.
Baka gansu ba? Duk yawancin malamai na abin da suke kenan bana. Na ce inna lillahi wa na ce lalle malamai sun lalace, inna lillahi. Kaga wanda ya san addini wala ba zai taɓa yin wannan ba. Dan kai ka san ka siko da uniform na ƙungiyanka ka saka, kana wa'azi ana kallon ka, kana isar da saƙon ƙungiyanka ne, ka nuna kai ɗan ƙungiya ne, kai ba musulunci kake aiki ba. Ana Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Lokacin da muka gama jami'ar Islamiyya ta Madina, an tara mu a wani gadin wani lambu, malaman mu lecturers ɗinmu. Wallahi ba zan manta ba, shine Allah shaida, malaman mu suka haɗa mu da suka ce to yanzu kun gama karatu, kowa zai tafi ƙasar su. Lokacin we are from different countries, akwai 'yan Afirka, akwai 'yan Europe, akwai 'yan Ingila, akwai 'yan Faransa, akwai 'yan Asia, akwai 'yan Afirka. Suka ce to kun zo kun yi karatu, mu ba mun karantar da ku ra'ayin wata ƙungiya ba ce, don manzo Allah ba dan ƙungiya ba ne. Mun koyar da ku musulunci ne ga baki ɗayansa, the whole Islam mun koyar da ku. Kada ba ku koma garinku wani ya je ya makale a ƙarƙashin wata ƙungiya Ba mai amfana da shi sai wani 'yan ƙungiya ɗin. Ba wanda yake kira sai wani 'yan ƙungiyan. Ba wanda yake alfahari da su sai wannan ƙungiyar. Suka ce wallahi kun ci amanan addini. Manzon Allah, Allah ce masa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Abinda Allah ya ce manzon Allah, mu aiko ka zuwa ga to the whole mankind, to the universe, ba zuwa specifically wani group ba. In kuka je kuka makale a ƙarƙashin wata ƙungiya, kun ci amanan abin da muka karanta da kun ci amanan addini. Ku yadda ku na musulunci ne ga baki ɗaya, kowa zai iya amfana da ku bayan kungiyan ku ba. Yanzu Allah wanda ya san addini zai yadda a matsayinsa na malami ya je sa uniform na wata ƙungiya, wani shi'ar, wani symbol na wata ƙungiya, me yake nunawa? Kaga masu sauran wa'azinsa kenan, ya kamata wanda ba yan ƙungiya ba ya kamata su bari, tunda shi wa ƙungiya ke yi wa. Wa ƙungiya ke yi wa, tunda kai ba dan ƙungiya ba, kaga ba ruwanka da shi. Kaga kuma haka an ci amanan addini. Kungiyanci ya shiga.
Wani na saboda rigan kawai
A matsayinka na malami, a matsayinka na malami, A matsayinka na malami ka sa symbol na wata ƙungiya, me kake nufi?
Na'am.
Ni da bana ƙungiya kenan, me kake, wani sako kake isar mini? Saƙon Allah ko saƙon kungiyanka, saƙon kanka? Wallahi malamai suna nan ne da aka nuna mace very shameful. Nace a'udhu billahi. Kaga waɗannan malamai akwai bukatan a sake musu wa'azi. Kowa fa da kungiyarsa fa. Kai yanzu dan ambata maka su zaka sha mamakin su.
Subhanallah.
Kowa da kungiyarsa, kowa da kungiyarsa ya sako da uniform. An haɗa ko wani rank akan ƙungiyar. Wani yana da two buttons, wani three buttons, wani four buttons, na boge ma. Wani ma ba saka masa uniform din ba sai ranan, amma gashi da three buttons, wani four buttons, wani da star.
Dakta, Manzo Allah yi wannan.
Malamin addini. Ko turo maka su ka gani ne?
A turo mini.
Ko turo maka uniform ne ka gani ne, ga su da uniform
Ni na yadda ma sake turo mini. Ni na yadda ka gani. Na yadda ka gani.
Da Allah bari ta turo maka su, difference, bari turo maka su, ga sunan da yawa. Bari turo maka su yanzu, bari turo maka su kaɗan ka gani. Bari turo maka.
Hey.
Just a minute, just a minute, bari turo maka ka saka, bari turo maka, just a minute ka gani. Haka aka dinga saka su.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bari turo maka, bari turo maka.
To, masha Allah, kuna jin Dr. Idris Abdulaziz. Kun ga muna batun kungiyanci. Gashi ya ce, wai wannan shekaran ga, watan azumin ga, wai wasu maluma sun sassa uniform kamar sojoji, an sa ma kowa badge, wani general, wani kaza. Ya ce wannan duka wa kungiyanci ne, don wani na nan inda ya zo ji wazi da ya duba riganka, shi ce ka zo ka zauna ka yi kungiyancinka ne. Mai shi ba zai zauna saurara ba, ba zai saurara ka wannan magananka ba. Kai, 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 wannan abin yana da very disturbing. Domin kungiyanci dai, musulunci shi ba ƙungiya ba no, addini ne, ba kungiyanci ba ne. Amma ka ce ka yi kungiyanci nan, ka yi musulunci nan, to kada zama na addini ne kungiyan nan. Shi dai maybe wani kungiyan wurin buga ƙwallon ku ko wani abu haka nan. Amma in ba haka ba, ka zo za ka yi wato magana, kana yin shi wai ƙungiya cikin addini, bai tafiya. Shi dai wani ya kawo mini hujjan yin haka, amma zai wuya abin su tafi tare, zai wuya ƙwarai, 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 ƙwarai. Wato gaskiya kuwa, dakta ya tura muna wani video, amma ba mu iya mun cire shi ba domin ba mu same shi before mu je ba. Da mun gwada muku video, gashi nan na kallo, maganar shi gaskiya ne. Subhanallah. Gashi nan wasu maluma na gane su. Ga su nan, ka gansu sun sassa uniforms. Da wannan gaskiya, shin manzo Allah ya taba yin haka? Ya ba Sayyidina Abubakar da Umar da Osman wani uniform? In ya ba su ne, badge su nawa ne? Malam Abba, ina ce Ka ji maganan da doctor ya zo faɗi ko?
Na'am, Brother Fuad.
Wai uniform fa ake sawa.
Na ji. Wato, Brother Fuad, kaga kenan mu mabiya, wato abin da muke zargi yana nema ya tabbata kenan, kuma an ce ya tabbata. Dan muna zargi mafi yawancin malamai sun zama 'yan siyasa, Brother Fuad. Kaga fito da uniform ɗin da aka yi shine abin da ya ƙara tabbatar mana da abin da muke zargi kenan, Brother Fuad. In ban da haka, me ya haɗa magana addini da yin uniform? Uniform na me, Brother Fuad? Allah subhanahu wataala duk muke bautawa, kuma duk ceton Allah, ceton manzon Allah muke nema.
Haka ne ko, Brother Fuad?
Haka ne.
Saboda haka wannan ba wani abu ba ne, kungiyanci ne da yake zukatan al'umma, suke so su nuna cewa su ne akan daidai domin su kuma ƙara samun mabiya, Brother Fuad. Sun zama 'yan siyasa. Mafi yawancin malamai, abin da muke ta kuka da shi kenan, Brother Fuad. Sun zama 'yan siyasa, politics ke damun su.
APC da PDP.
Ba addinin ba ne a gaban su.
Da Labour Party.
Haka abin ya koma. Kakka daɗe, Brother Fuad, kakka rage, kakka daɗa, kakka rage, APC da PDP ne. Wallahi ni na jima da fahimta haka, Brother Fuad. Na jima da fahimta haka.
Ai Wannan ka duba kungin ciga ni abin da ke damu na ne, musulmi jigan an zu da jinin dan shi bai jin zafi domin kungiyanci.
Wannan shine. Domin kungiyanci.
I don't understand.
Domin kungiyanci sai a rin kuma, Brother Fuad, abin da zai baka mamaki fa, idan misali dan Tijjaniya zai ga dan Kadiriya ko dan Tijjaniya ya mutu, shi za a je a jana'izarsa. Ka fahimta ko? Har yanzu abin manta mana makabarta ba, Brother Fuad. Ana mu'amala ta aure, auratayya, ana yin business, ana yin komai tare. Ka fahimta ko, Brother Fuad? Amma idan aka zo wajen magana addini kuma, sai kowanne ce ya koma kungiyarsa. To menene haka kenan? Ka kenan dole akwai wasa, Brother Fuad, a ciki. Akwai makabartu da yawa wanda an sha yin faɗa fa, an je binne mutum, wanne ce ya halatta a yi mamaci addu'a, wannan ya ce ba za a masa addu'a ba, sai faɗa ya kaure. An yaka ya fi so ba iyaka a Kano. Ka fahimta ko, Brother Fuad?
Gaskiya ne.
Ka ta irin wani abun, kungiyanci ne ke aiki, kungiyanci ne ke aiki. To za irin wannan system din, Brother Fuad, dan Allah wanda ba musulmi ba, tiya zai sha'awa ya shigo addinin musulunci? Ga san muna ganin Christians wanda suke jin Hausa, Brother Fuad, suna ta famin yi wa musulmai raddi, sun ce ku ikankin kan kun kasa samun zaman lafiya, kashe-kashe kuke da zage-zagen junanku, ballantana ma wanda ba musulmi ba yi sha'awa ya shigo. Suna ta wannan maganganun, gasu nan yana yawo akan social media.
Duba, akwai wani hotunan da ake yawo da su, shi gan wasu musulmai sun rubuta suna murna yadda aka doki aka jima wasu musulmai ciwo daga Najeriya, ko domin kungiyansu daban-daban ne. Kaga abin ya sadin na sosai da na ga wani abu haka nan.
Sosai sosai.
Ni wannan hoto wanda suka turo mini hoton, ina ce wasu ma na daddana musu block domin dan wana domin dan wanka musulmi akwai wani abin da ake gadama da kai ake kai, amma in aka ce dan wanka ne musulmi, ka gan jinin shi, jini wannan kaba fawo, jinin musulmi mumini ya fi kaba daraja, ka gani? Ya fi shi.
Haka yake.
To yanzu ka duba wani na nan in ya je wurin dusin Kaba, shi ya talla da bi bai son kai ko zai tuwari ma ne, bai son miyan shi nan ya taba dusin nan. Amma dan wanka musulmin da ke Najeriya, Ghana, Niger ya fi Kaban nan fawo.
Na'am. Ka ji ko? Kwarai.
Ya fi Kaban nan, amma shi jinin shi za zu da shi ka ji daɗi. Amma in aka ce kana sauke gaban dutsen Kaba, kana tsoro miyan kama ya taba dutsen nan.
Sosai kuwa.
Wannan kai tunanin magana ga kawai ka san wane ne dan wanka yana da muhimmanci.
Ai wato haka ne, Brother Fuad, kungiyanci da kake gani shine abin da ya ba shugabannin ƙasashen mu dama suke wahal da mu. Ka fahimta ko, Brother Fuad? Domin su suna tabbas cewa mun riga mun yi depending akan malamai, mun yarda da malamai 100%, su kuma da su suke amfani. Ka gane, su riga sun gano cewa malamai sun shiga cikin siyasa, Brother Fuad. Kowanne da kungiyarsa. Idan an ware kuɗi, za a kai ni ƙungiya kaza, za a kai ni ƙungiya kaza, za a kai ni ƙungiya kaza. Saboda haka ko da gwamnati ta zo ta wani abu wanda ba daidai ba, ba wannan ƙungiya ne sai fito ya ce kaza. Shi shugabansa shine zai fito da kakkare gwamnati. Da a ce kan mu ɗaya, Brother Fuad, a ture muke a waje ɗaya, wallahi da shugabannin wasu mana irin abin da suke mana zalunci muna gani muna ji ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine sincerely speaking.
Kuma kaji doctor ya ba da wani good news, wai gobe in Allah da ya koma gida. Insha Allah.
Allah, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhaka muna murna wallahi. Muna murna, muna murna, Brother Fuad, da na iya buɗa, ai da na yi buɗa. To yan uwa ma, yan uwa wanda suke turo saƙonni, wanda suke je suke addu'o'i, duka Allah ya amsa. Alhamdulillah. Sai kuma addu'a ta biyu kuma, Ubangiji Allah ƙara tsare mana shi kuma saboda girman Annabi Muhammadu, Allah ƙara kiyaye mana shi da dukkan sharri.
Allah sa koma wanda zai koma gidan shine mafin alkhairi.
Amin.
Ka gane ko?
Amin, amin, amin. Haka yake, Brother Fuad.
Kiyaye shi wurin nan.
Amin, amin ya rabbi.
Wanda
Kuma Allah ya sa zaman da ya baya kuma zaman to kafara ne a gare shi.
Amin, amin. Kuma da shi da waɗanda aka shiga tsakaninsu, Allah ya daidaita tsakaninsu.
Na'am.
Ka gane ko?
Amin, amin ya rabbi. Amin, haka yake.
Eh, ka san ba shakka akwai wasu munafukai. Kuma kasancewa wucewan shi kwana 2 da bai zauna gida wurin shi cikin Bauchi ba.
Dole, dole. Na'am.
Wannan kuma wani madubi ne Allah ya bashi ya gane munafukan da ke kusa da shi.
Na'am.
Ka gane ko?
Sosai, sosai. Ai walƙiya aka yi. Walƙiya aka yi report kowa ga dan uwansa.
Exactly. Exactly. Da wasu na nan kana kallon su, in ga ka ga sunan kullum ba ka ganewa. Amma kai nisa kana gane kuma wasu characters.
Ƙwarai.
Wani ne na nan in kana zaune da shi, in ka ce wani tashi ka je ka diba min ruwa, zai kalle ka yanzu nan ya je dibo ruwa.
Sosai.
Amma in kana nan nisa, ya san kaman magana za ka yi ba za ka bulo wurin ba.
Haka ne.
In ka ce je ka dibo ruwan, ba zai je yi ba. Respect nan daban ne. Ka gane?
Sosai.
Shi sa wannan na baka duna ja maka gane wanda ke respecting ka da wanda ke maka mutunci na huska.
Haka yake Brother Fuad. Ai Brother Fuad. Na'am. Sosai.
Na'am.
Sosai da gaske Brother Fuad. Ai da dan adam sai ya shiga cikin masifa gane suwaya masoyansa na Allah, suwaya kuma makiyansa. Yanzu da dakta zai buɗe baki ya gama iyakacin makiyansa da ya gani wanda suka bashi mamaki Brother Fuad, abin zai baka mamaki.
Haka ne.
Na tabbata yana cikin yana mamaki na cewa yanzu wane ne zai mun haka, yadda muke da wane shi zai mun haka. Dama haka rayuwa take Brother Fuad.
Exactly. Abin ya fito karara.
Sai dai kawai damuwa ta ɗaya, mun san idan dakta ya koma gida kuma zai zama busy, sai dai Allah sa zai dinga shigo mana kibra yana ba da gudunmawa Brother Fuad.
A bai zai muku rowa ba. Ya muku bayani, ya shigo insha Allah. Domin ka aikin Allah ne.
Wallahi abin da muke roƙa kenan.
Domin ba su gajiyan yi.
Na'am.
Insha Allah za mu akwai wani wato series, topic in series da muka cire already.
Haka yake. Na'am.
Wannan topic nan yana da very strong.
Na'am. Na'am.
Da mun ba ku announcement kun gan kamar lalle yana da nauyi.
Na'am.
Kamar yadda muka zo muku da Ramadan Today, za mu zo da wani series ne da ke yana da ƙarfi, shi kuma na tauhidi ne, na nuna martaban Ubangiji Allah Azza wa Jal.
Masha Allah. Na'am. Na'am. Kyau. Na'am. Na'am.
Shine insha Allah za mu yi wannan announcement nan.
Azza wa Jalla. Haka ne. Na'am.
Isa gobe, yau da gobe ga duka ku kara yi ma Dr.
Alhamdulillah.
Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi addu'a.
Masha Allah.
Ubangiji ya ji shi lafiya, in ya kai kuma lafiya kuma wanda za su shigo malaba, wanda za su shigo in sun shigo kusa da shi da mugun niyya, Ubangiji ya sa ya koma kansu.
Masha Allah. Masha Allah. Amin. Amin.
In sun shigo da alkhairi ne kuma Allah ya ba su lada.
Amin.
Shi ne kawai.
Amin.
Domin akwai mutanen banza fawo mana ba, akwai mutanen banza.
Sosai. Haka yake da kyau.
Shi za su wannan mutanen banzan nan addu'a ke maganin su.
Sosai kuwa. Sosai.
Addu'a ke maganin su, yasa muke wannan addu'an nan.
Sosai. Sosai.
A ƙarshe dai abin da muke fata kuma ne duk waɗanda kuma aka suka samu jarabta tare da Dr. Idris, ka san ran mutane da yawa ya bata abin da ya same shi na jarabta.
Haka yake.
To wannan mutanen kuma duka kuma kar su je su neme su rama, su yi haƙuri. Ka gane ko? In ya zo su bari abin da ke gaban shi na karatu ya ci gaba ya yi.
Haka ne.
Duk wanda yake yana da hannu cikin wannan makirci, wannan Ubangiji zai yake mai shi.
Haka yake.
Shi ne abin da ina da ban da shakka wannan Malam Abba, ban da shakka.
Insha Allah. Insha Allah. Haka yake tabbas. Tabbas.
Wani ya cuce ka, dole Allah ya rama maka.
Tabbas Brother Fuad, abin da ka faɗa haka ne. Sosai, sosai, sosai da gaske.
Ya rama. Ka gani shi yasa shi yasa na ce amma dai wannan duka Lailatul Qadr ga duka za mu yi addu'a wanda suka yi mishi sharri da gangan, suka yi mishi kage da gangan, ba su je sun nemi kuma yi haƙuri ya yafe musu ba.
Sosai, sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan mutane Ubangiji ya mai da su kuturu da kurmaye da sauransu.
Amin. Eh, amin.
Ka gani?
Makafi.
Maka
Amin. Amin.
yasa da ya sauko Bauchi in ka mishi wannan abin, je ka ba shi hankuri kawai, ka ce ka roke shi saboda Allah ya yafe maka, shi kuma ya yafe.
Na'am. Na'am. Lalle. Lalle.
Domin duk wanda ka wahalar da shi haka nan, ba shakka Ubangiji shi ya yi aiki kanka.
Ya yafi tabbas.
Ka gani?
A ina, Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba, tabbas.
Kuma Mu kuma wato yanzu da dakta ya koma gida, in ka ce ba ka bar shedanci ba, kana son kai rigima, ka zo, muna jiran ka.
haka yake.
Ka gane ko?
Lalle.
Eh, domin shi dai abin da muke fata tun farko ne shine Allah ya kai shi gida lafiya, ko ba haka ba?
Alhamdulillah.
Shi za ba mu samu lokaci lokacin nan mu tanka wasu ya wato ya za mu ce kazuzumai ko ya za mu ce ko wasu kiyashi, ba mu tanka su ba. Ta amma yanzu akan ga mun samu lokacin, shi yasa da wani kyankyaso ya yi haka shi mu mishi caca, ka gane ko?
Ma bi ta kansa, za mu bi ta kansa ne gaba ɗaya. Za mu bi ta kansa.
Shi yasa wannan mun ga muku mala ba mu magana ka na ƙarshe insha Allah, sannan mu sallama.
To Brother Fuad, abin da fara dai a yau shine ina ƙara kira ga 'yan uwa musulmi a kiyaye kungiyanci, mu ƙara gamsuwa kan cewa mu duka mu musulmai ne, 'yan uwan juna ne. Bai kamata a ce wasu daga cikin wasu malaman su ringa rarraba kawukan mu ba. Brother Fuad, abin da zan faɗa kenan. Sannan shi kuma dakta ina taya shi murna, Ubangiji Allah ya tsare gaba, Allah kuma tsare gabansa da bayansa. Kuma sannan sai roƙo da nake yi da Allah, kada kamar yadda na faɗa a baya, ya kamata ci gaba da bamu lokaci ko yana zuwa yana bamu karatu, domin muna amfana kuma thousands of musulmai suna amfana da shi. Brother Fuad, abin da zan faɗa kenan.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Malam Abba kenan da join mu daga Qatar, wato lovely brother ne ya zo ba da contribution. Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Insha Allah mun zo muku another series. Doctor ya turo muna videos nan, na samu lokaci mu cire uniforms nan duka mu zo mu gwada muku, sannan kuma su kuma su muna adalci, su kawo aya ko hadisi, musamman hadisi inda manzon Allah ya ba sabon shi uniforms suka sa. Maybe akwai, ni ban sani ba, ban sani ba. Yasa ilimi ne muke so a kara muna, in akwai ne a nuna, in babu ne kuma ina aka samu wannan. Kaman yanda abin yake dai, kungiyanci guba ne, musulunci shine mafita. Sunana Fuad Omar, until the next presentation, na ce muku salam.
Guba ce, kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Na tuna da maganan annabinmu Muhammadu, kafin fa ya je lahira ya ce mana addininmu ta cika gaba da baya, sunanta musulunci, bai ce mana kungiyanci ba, kungiyanci babban guba ne.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
A bayan annabinmu an yi halifofi guda huɗu. A farko Abubakar, sannan kuma an yi Umar, bayan Umar an yi Osman, a ƙarshe an yi Aliyu. Dukansu musulunci shi suka yi, ba kungiyanci ba.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Na Tuna da maganan Dr. Idris Abdul Aziz na ƙasar Najeriya a cikin jihar Bauchi a unguwan Dutsen Tanshi, yana cewa a bar ƙungiya.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
In ji Dr. Idrisu mai lakabi Daktan Tauhidi, yana cewa kungan ƙungiya yana hana kai adalci.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
In kana ji wannan baiti, ka tambi kanka wannan, shin kana yi musulunci ko kana yi kungiyanci ne?
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan ƙungiya gobe lahira ba zai yi cecen ku ba.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Ni ne na ku Fuadu ne na shirya wannan baituti.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungan kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.
Kungiyanci guba ce, musulunci shine mafita.